Bai ci mun kare guda uku masu halakar da ɗan adam duniya da lahira, to yau sai mu shiga bi iznillahi ta'ala fuskan abubuwa guda uku wanda duk wanda ya riƙe su to ya hau tudun na tsira, ya hau hanyar da zai samun tsira duniya da lahira, ai zai tsira daga halaka duniya da lahira. Wanda kullum abin da muke roƙon Allah kenan ne mu cika da imani, ya sa mu kare da wannan duniya lami lahiya, muna abin yarda a wajen Ubangijinmu, muna masu samun bushara daga mala'iku su yi mamu bushara da shiga aljanna ranar da ranmu za ta ban kwana da gangan jikinmu. To da haka na farko daga ciki, annabin rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, al'adalu fil ghadabi wa rida. Yana cikin abin da ke tseratar da kai, ya tseratar da ni, ya tseratar da mu gaba ɗaya daga hushin Allah, daga faɗawa cikin rishin samun natsuwa duniya da lahira, shine ɗan uwa mu zamanto masu adalci cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Annabin rahama ya ce sallam shine yin adalci a cikin yarda da hushi. Ka zamanto duk al'amuranka gaba ɗaya akwai adalci. In za ka magana akwai adalci, in za ka aiki akwai adalci, kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali ko kana cikin hushi. Don saboda a tabi'a ɗan adam, ‘yan uwa musulmi, a wanda muka sani yana hushi, yana yarda, yana farin ciki. To don haka wanda Allah ya taimaka ya zamanto duk al'amarin shi adalci ne, ko kowane irin yanayin rayuwa ya samu ya ceci kan shi, to wannan ya nuna sihhatu imanihi, mi inganta imanin shi, kuma ya nuna irin yadda ya cike ya bace bisa kan addinin shi, ya san abin da yake. Me yasa? Domin Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da mutum zai fitowa daga cikin bakin shi, ai yana cikin hushi ko ba hushi ba, yana cikin jin daɗi ko ba haka ba, face sai an rubuta wannan magana. Haka Allah subhanahu wataala ya yi yabo, ya girmama bayin shi masu tsoron shi, masu taƙawa. Cikin suratu Ali Imran ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, sai ce uiddat lil muttaqin. Aljanna ce faɗin ta sammai bakwai da kasai bakwai, an tanade ta gawa ga masu taqawa. Sai Allah ya wasafta su ne da Allah ce alladhina yunfiquna fi sarra'i, su ne masu kashe dukiyarsu a cikin yalwa da jin daɗi, suna samun riba su kashe. Haka wadda ra'i, ko da ba samun riba suna cikin wahala, su hidda su ba Allah subhanahu wataala. Muhallin shahid sai ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, su ne masu tunkuɗa hushi. An masu ba daidai ba, an masu rishin arziki, an ga masu mugunyan magana, an zage su, sai su danne dan saboda su samu lada a wajen Ubangiji. Ko da suna da iko su mai da martani, sai su danne dan saboda sun san Allah ya umarni da haka, dan su samu lada. Dan haka sai Allah ya sa siffan mai danna hushin shi, mai yin magana ta adalci da aiki mai kyau, sai Allah ya sa shi daga cikin siffofin masu takawa. Haka zalika manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya siffanta a cikin al'ummar shi wane ne mai ƙarfi na haƙiƙa. Mu yau da an ce wani ƙarfi gare shi, yana ɗaukan mutane yana kadawa, ba wanda ya isa shiga gaban shi. Shi kan manzon mu ya ce sallallahu alaihi, a'a, mai ƙarfi a al'umma shine allazi yamliku nafsahu indal ghadab, shine wanda yake danne hushin shi lokacin da ya hushi. Gashi ya hushi, an taɓa shi, an mai ba daidai ba, shi ke da gaskiya, yana da iko ɗauki hansa. Annabi rahama ce sam sai ya danne hushin shi ya haƙuri, shine. Dan haka haka zalika manzon Allah sam dan ya san mi adda akwai matsalolin da adda akwai cikin hushi. In mutum ya hushi, sai annabi ya ce sam idza ghadiba ahadukum falyaskut. Ɗayan ku ya ku al'umma ta sallallahu alaihi yake cewa in dai kun yi hushi to ku ƙyale. Duk wanda daga cikin ku ya hushi aka mai ba daidai ba, to kai ya magana. Domin in mutum ya yi hushi yana yin magana, to sai ya ɗebo wanda ba ta gyaruwa, yan uwa musulmi. Da haka annabi ya ce sam da kai hushi kan kai magana. Me yasa? Domin ga lokacin ba ka iya kontrolan kanka, kana iya ka taɓa Allah ko ka taɓa addininka ko kuma ka gai wata magana wadda take iya kama matsala a rayuwarka ta duniya. Don mi? Don saboda kai ka gayyata. Don haka mai son mu sallallahu alaihi wasallam sai ce in mi hushi kan mi magana. To da haka ya uwa musulmi, wannan abu na farko cikin wannan hadisi yana mamu umarni mu zamanto masu adalci a rayuwarmu gaba ɗaya. Shine zancen. Ita shi kawo adalci shine in ba mai haƙi, duk wani mai haƙi in ba shi haƙin shi. In dai mutum yana kula da haka, yana ba duk mai haƙi haƙin shi, to wannan shine ake cewa wani adali ne, wani mai adalci ne. ‘Yan uwa musulmi, mai yin adalci siffa ce daga cikin siffofi da ke sa Allah ya so bawa. Duk mutum in yana adalci cikin rayuwa, cikin dukkan al'amuran shi, to ya samu son Allah.
Wanda kau Allah ya so shi ya rabota duniya da lahira, shine wanda Allah zai kula da rayuwar shi, ya sa albarka cikin rayuwar shi. In kasuwa yake, in aiki yake, in mi yake, za ga taimakon Allah ta da shi. Me yasa? Wannan son da Allah yake, daga inda Allah so bawa ta ƙare, Allah zai mai buɗi na alkhairi, ya kula da shi, ya kare shi da dukkan abin da yake iya kawo mai cikas. Haka zalika duk lokacin da bawa yake cikin buƙata, Ubangiji da ke son shi zai kawo mai agaji da taimako. Bal wannan yana sawa Allah sa Jibril alayhi salam ya so bawa, ma haka zalika mala'iku su so bawa. A wayan da ya zo cikin hadithin Annabi Sam al-Qudsi da cewa lokacin da Allah ya so bawa zai kiro Jibril alayhi salam, zai ce ya Jibril, ni ɗin nan ina son bawa na wani dan wani, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya ce to ina son shi ya Ubangiji. Sai Allah ya ce shiga sammai bakwai, kayi kowa, kayi kira, kayi shela da cewa ni Allah ina son wani dan wani, Jibril kana son shi, to dukkan mala'iku su so. Sai a waye gari kana duniya mala'iku sun san ka, suna son ka. Me yasa? Dan saboda soyayya Allah da ka samu. Dan daga cikin siffofinka mutum ne kai mai adalci. Haka zalika yan uwa musulmi, daga cikin ni'imar da za mu samu in mun zamto masu adalci, ibada ce muke ma Allah rabbul alamin. Domin Allah da kanshi ya gayi cikin suratul ma'ida yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, kaga da masu imani ake, sai ya ce kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Yace kai masu imani ku zamanto masu riƙe gaskiya dan Allah, kuma ku zamanto masu shaida da adalci. Duk abin da za ku yi a ga adalci a ciki. Da haka wannan ke nuna adalci siffa ce mai girma mai daraja da in Allah ya babawa ya huta duniyar shi da lahira. Haka zalika daga cikin ni'imomi da adalci yake jawo ma musulmi tun duniyar shi, yana daga cikin abubuwa da ke kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, a cikin gidajenmu, a cikin wurarenmu da muke aiki. In dai muna adalci tsakaninmu, to za a samu kwanciyar hankali, za a samu son juna da ƙamnar juna. Amma duk lokacin da aka ce waɗansu mu ba su yin adalci a rayuwarsu, to za a samu matsala. Dan duk lokacin da aka ce ba adalci, to wani zai tashi ya ce bai yarda ba. In ka wani na tashi yana cewa bai yarda ba, to za a samu wasu ƙungiyoyi da za tashi su tada hankali da fitina, abin da addini ko bai buƙata kenan. Haka zalika ko gidanka in baka adalci matsala za ka samu. Za a wayi gari in ka fifita wata mace fuskan wata mace, ko ɗayan wata mace fuskan ɗayan wata mace, to ba za a yi wa a samu zaman lahiya a gidanka ba. Don haka hatta annabi sai ke cewa i'dilu fi auladikum, ku yi adalci a cikin ɗiyanku. Rishin yin adalci na kawo fitina da tashin hankali. Shi kawo al'umman manzon Allah ba ta son tashin hankali da fitina. Da haka addini mai ce mu zamanto masu adalci. Abu na huɗu da muke samu in muna adalci, kullun ladar sadaka za a rubuta mu inda mun zamanto masu adalci. Manzon Allah sai yake cewa duk lokacin da sahiya ta yi, duk ranar da sahiya ta hito, kai adalci tsakanin mutane, to Allah zai baka ladar sadaka. Da haka ashe in ina adalci cikin iyalina, a kasuwanci na, a ma'aikatata, a inda nake shugabanci, to ina samun ladan mi ladar sadaka ko da yaushe. Haka zalika ƴan uwa musulmi, in muna so Allah zan karɓar addu'o'in da muke yau da gobe, to mu zamanto masu adalci. Annabi rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane guda uku wanda addu'o'insu ba a maido musu, karɓaɓɓi ne, Allah yana karɓa. Daga ciki sai ya ce al'imamu al'adil, shugaba mai adalci, shugaban gida, shugaban ma'aikata, shugaban ƙasa, shugaban jiha. Duk mutumin da Allah ya bashi waɗansu mutane ƙarƙashin shi yake shugabancinsu, kuma yana masa adalci, yana ba duk mai haƙƙi haƙƙin shi, to Allahu subhanahu wa ta'ala tun a duniya zai mashi ikram, zai mashi girma da daraja na ya bashi mai addu'a karɓaɓɓiya. Shi kawai ka samu addu'a karɓaɓɓiya, ka huta duniyarka da lahira. Haka zalika ƴan uwa musulmi, daga cikin ni'imomin da za mu samu in muna adalci, to Allah zai taimake mu yi cika da imani, wanda ko dukkan mai mahaluki mai imani abin da kullum ke roƙo na Allah mai cika da imani. Riƙe adalci a rayuwarmu na taimaka mamu mu koma a wajen Allah subhanahu wataala muna abin yarda. Haka zalika a cikin kabari za mu yi rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta jin daɗi, rayuwar da za mu ɗauka mun yi ɗaruruwan shekaru, amma kai ka ce kwana ne muka yi, bacci ne muka yi tsakanin azahar zuwa la'asar. Manzo Allah sai ke cewa duk wanda Allah ya ba a cikin rayuwar kabari ya tarda kabarin shi ya zama to rawdun min riyadil janna, to wannan ɗaruruwan shekarun da za shi a cikin kabari kai ka ce kailula ce. Kailula shine ayi azhar ka kwanta zuwa la'asar, Ko gabanin azhar ku kwanta, dukkan dai bai wuce awa guda ba. To kadiba irin ni'ima da Allah ke ba bayan Allah da suka yi aikin ƙwarai a rayuwarsu da duniya, suka riƙe imani, suka siffantu da siffofi mai kyau a cikin kabari. Ɗaruruwan shekaru suka yi, amma da ai tashin kiyama za su ɗauka da cewa baccin da suka yi misali tsakanin azhar zuwa la'asar ne. Allah sa mu cikin su. Haka zalika muna tashi gobe kiyama, duk wanda a rayuwar ta duniya zamanto mai adalci ne, Allah subhanahu ta'ala zai kira su ya aza su bisa kan kujeru na haske a wayan da annabi ya ce al-muqsituna inda Allah ala manabirin min nur. Masu adalci a rayuwarsu ta duniya, Allah zai girmama su ya aza su bisa kan kujeru na haske. Su wane ne? Sai annabi ya fassara su, ya ce allazina ya'diluna fi hukumihim, su ne masu adalci cikin hukuncinsu, kuma wa ahlihim, kuma iyalinsu. Mu ji tsoron Allah, ɗan uwa musulmi, wanda cikin mu ba mu adalci cikin matanmu, mu san ki musu adalci, mu san da za mu gamu da Allah rabbul alamin zai tambaye mu. Kuma rashin yin adalci a cikin gidajenmu shi yake kawo matanmu na zuwa wajen bokaye da yan bori, yan uwa musulmi. Domin wata mace ba ta yi haƙuri, yau da gobe, yau da gobe ana mata zalunci, tana shi tana gani, ana wulakantar da ita da ita da ɗiyanta, ba ta magana. To a ƙarshe shaidan sai ja ta kai ta wajen boka, kaga an yi barin imani kenan, ko kai ta wajen wanda zai mata yanke yanke da sihiri, a ƙarshe ta hallakar da mai gidan ko ta hallakar da kishiyarta, kuma a ƙarshe ta hallakar da kanta, ta dawoma cikin wutar jahannama in bata tuba ba. Wane ne sababi? Mu da ba mu yin adalci. Don haka annabi rahama sai ce ku yi adalci a cikin matan. An tambaye shi cikin mazaje wanda ya yi alkhairi, sai ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Wanda ya yi alkhairi cikin maza shine wanda ya kula da haƙƙin matan shi, yake ba su haƙƙin su yadda ya kamata. Shi ya sama shugaban masu adalci sallallahu alaihi wasallam, in ya je kasuwa ya sayo ma iyalin shi kayan da zai so musu, saman hanya da an tarbe shi kawo zai ce ku bari na iyali na ne, ka ku ɗauka man, ku bari in ɗauki abuna. Yana zauwa gida sai kira koci raba daidai, sai ce ya Allah, wannan abin da nake iyawa ne na yi, kaka kama ni cikin abin da ba da iko. Shi ne so, don bayan da za a yi duk ɗayanka gaba ɗaya ka ce daidai kake son su. Haka zalika matanka ba da za ka ce gaba ɗaya kake son su. Don haka shugaban halitta sai ce na yi abin da nake iyawa Allah, amma kaka kama ni cikin abin da ba ni iya mallaka. Shine menene? Shine zuciya. To da haka wajibi ne mu zamanto masu adalci don mu samu wannan ikram, girmama daga Ubangijinmu, a azama cikin kujeru masu haske. Me yasa? A rayuwarmu shugabancin da Allah bamu na ƙasa ko na jiha ko na wani wuri, mun kasance masu adalci. Haka zalika mun zamanto masu adalci cikin matan, masu adalci cikin ɗiyan. Wata rana manzon Allah ya samu ziyarar Nu'man bin Bashir kenan. Bashir ya kawo ziyara ga manzon Allah, sai ce zo mu je a gida, ina so ka zo ka ɗauki in ɗauke ka shaida musu kan wani abu da zani. Sai annabin Allah san ya biyo shi, da yake mutum ne sallallahu alaihi wasallam mai saukin hali. Yana zuwa gida sai Bashir ko Nu'man bin Bashir, madalla, Bashir sai ya ɗauko dukiya sai ya ba Nu'man, sai ce ya manzo Allah ka shaida wannan dukiya na ba ɗana Nu'man. Sai annabi rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, dukkan shi ɗaya ne ɗanka? Ya ce a'a, ina da wasu ɗaya. Ya ce to dukkan wannan abin da ka bashi ka ba sauran ɗayanka? Ya ce a'a, shi ne da yake ina son shi na bashi wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce kai yanzu ka yi zalunci ka kira wani ni in yi shaida? Ya za ka zalunci cikin ɗayanka kuma ka ce in ɗau shaida? In kana so in maka shaida, yanda ka ba Nu'man wannan dukiya, to dukkan ɗiyanka gaba ɗaya ka ba su dukiya daidai. To ka diba irin zaluncin da muke, yan uwa musulmi, tsakanin ɗiyan, tsakanin matan. Surtu in an yi mutuwa, yan uwa musulmi, za ka samu waɗansu magade ku yahe ni sai su yi zalunci kan ƙananan marayun, ba a kula da dukiyarsu, sai a ɓata ko a canye. Ita ƙaramin matar da ke da ɗiya ba ta da ikon magana, ba inda za ta je ta yi ƙara in ba kotun Allah ba, wanda ko gobe kiyama Allah zai hukunci da gaskiya ga wanda suka cinye dukiyar marayi ba su ba su haƙƙinsu ba. Da haka wajibi ne mu zamanto masu adalci don mu rabota duniya da lahira. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah sa da ni da ku masu adalci cikin al'amuransu gaba ɗaya. Kan nan wannan yasa nike godiya ko nike addu'a ga 'yan uwa les juges bisa kan jugement ɗin da suka yi kwanakin ga Allah saka musu alkhairi, bisa kan wannan ƙazamun mata ku yahe ni da suka yi wannan ƙazamun aiki da addini bai yarda da shi ba na aka masu jugement. Alhamdulillah, mun ma Allah godiya da aka samu haka. Allah saka ma jujin mu gaba ɗayansu da alkhairi. Haka ake so duk lokacin da aka samu wani abu wanda zai kawo matsala ga tarbiyyar ɗiyanmu.
Ko kawo matsala ga ƙasa. Domin irin wannan ƙazamin aiki, in ana ganin shi, shugabanni suna ganin shi, ba su magana, to za a samu bala'i ku yahe a cikin ƙasarmu, za a samu matsaloli a cikin jiha. Me yasa? An taɓa Allah, an ma Allah rashin kunya. An yi abin, maimakon ma a ce an bar shi tsakani, an sa ga bidiyo ga wasu ana dibawa. Wani yaron ko wata yarinya da ba ta san wannan abun ba, ko ba ta niyyar shi ba, in ta gani kaga sai ta je ta yi. Allah kiyaye. Dan haka, haka da aka yi aka masu hukunci yayi kyau. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wataala shine ya shiryar da su gaba ɗaya, tunda ƴan uwanmu ne musulmi. Shi musulmi duk inda yake shiga ba daidai ba, to kai zaman ka na musulmi ka mai addu'a. Muna roƙon Allah sa wannan hukunci da ya masu, aka masu, ya zamanto sababin tubansu ne, na kuma ya zamanto shikenan sun tuba, sun dawo cikin, sun zamanto mutanen ƙwarai. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare duk waɗansu wanda suka zamanto suna son su yi wannan aiki, Allah kare su. Dan haka nake kira gare mu, mu uwaye da kuma mu mazaje masu mata, mu zanki nasiha ga matanmu. Sun gayi daga cikin hanyar da suke hallaka mata ta hanyar biki ko gamuwa da ake. In mace mai mugun wannan aiki ta ga wata mace ta burge ta kwaye a cikin biki, sai ta yi ta ga mata kalamomi na soyayya. A ƙarshe sai ta hallaka ta, har ta kai ta tana armanta, kuma tana taya tana yin wannan kazamin aiki da ita. Haka zalika suna ɗaukar hanya zuwa makarantocin mu, les écoles, les collèges et les lycées surtout. Da haka kenan mu uwaye da ke da ɗiya lakwal gaba ɗayan mu, mu zanki mu ɗiyan mu nasiha. Kar ki yarda ki tayi wata ta maki récréation. Ni babanki abin da na baki ya isa da ni da mamaki. In kina da buƙata ya ɗiyata, tambaya in baki. Kan nan ya uwaye, mu zan sauke nauyin da Allah ya aza kanmu. Muna da mu zan ba ɗiyanmu abin da ya ishe su. Yau matsalar da ake samu, rishin kula da ɗiyanmu na mu ba su abin da ya cancanta mu ba su, shi ke sa mugayen mata da mugayen maza, Allah shi yadda su, ke hallakar da ɗiyanmu. Yarinya ta tai bata yi kari ba a gida, ba ta da frais de récréation. Ta samu wata mugunya ta ce, "Zo in kashe maki jika." Gobe ta kashe mata jika. Ƴan uwana ku yahe ni, mi ke sa gobe ta ce ina neman ki, sai ta tayi. Ko ta ba ta salula babba da saura. Ku dai yahe ni wannan maganganoni. Me yasa? Dan saboda mu shiga taitayin mu, mu yi ta addu'a Allah shi mu da ɗiyan mu, mu yi ta addu'a kuma su ma masu yin Allah shi da su. Kan nan mu sabke nauyin mu na amana da Allah ya aza kanmu, wanda gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah gafarta mu zunuban mu. Allah Ubangiji ya biya mu konan ku buƙatar shi ta alkhairi. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, mu da ɗiyan mu da matan mu da dukkan musulmai. Wannan ƴan uwana mu juju gaba ɗaya, Allah saka masu alkhairi, Allah biya su ƙoƙarin da suka yi, Allah tsare su, ya sa albarka cikin aikin su. Haka shugabannin muna musu addu'a, haka muke so duk lokacin da suka abin da bai dace ba a cikin ƙasar mu ko a jihar mu, su yi ƙoƙari su sauke nauyi, domin Allah zai tambaye su bisa kan abin da Allah ba su na amana. Ya Allah, kai gafara ga iyayenmu. Allah ka masu rahama. Allah ka sa mu da mu da su a cikin aljanna gobe kiyama. Allah muna roƙonka ka shaida ɗiyan maza da mata. Yaran da za su neman brevet da bac wannan sabuwar année scolaire, Allah sa su dace. Wanda suke da diplôme, Allah ka ba su aiki mai albarka. Wannan sabuwar année scolaire, Allah ka sa mata albarka. Allah Ubangiji ka sa alkhairi a cikinta. Duk alkhairin da ke ciki Allah ka ba mu da mu da dukkan yaran gaba ɗaya. Sharrin da ke ciki Allah kare mu. Allah ka sauko da rahama da kwanciyar hankali a ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka da mu. Ya Allah, ka kawo ƙarshen fitina da zub da jini a ƙasar mu da sauran ƙasashe gaba ɗaya. Allah ka taimaka mu shugabanninmu bisa kan yin adalci, bisa kan yin kula da talakawa da tausaya musu. Allah ka ba su mashawarta na alkhairi. Shugabannin jihar mu, Allah ka taimaka musu bisa kan ƙoƙari da suke na jihar mu ta ci gaba. Allah ka maido hada-hadar kasuwanci da arziki a jihar mu ta Maradi a wayan da da take gada. Haka zalika muna addu'a ga sauran jihohin na Nijar, Allah ka bunƙasa musu. Allah ka taimaka ma samarin maza da mata fuskan riko da addininka da riko da sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa su tausaya ma iyayensu. Wanda suka isa arme, Allah ka ba su maza masu albarka. Haka mazan da suka kai arme, Allah ka ba su mata masu albarka. Jawarun da ba su da arme, Allah Ubangiji ka ba su arme mai albarka. Allah, dukkan mu mabukata ne, muna roƙonka ka biya mu bukatocin na alkhairi. Allah ka sa albarka cikin 'yan kasuwanmu, ka sa albarka cikin manomanmu, ka sa albarka cikin makiyayanmu, ka sa albarka cikin masu aikin hannu, ka sa albarka cikin shugabanninmu, ka sa albarka cikin malamanmu, ka sa albarka cikin almajiranmu da dukkan musulmai gaba ɗaya. Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Akwai 'yan uwa da ke cewa mu sa su addu'a a irin wannan rana mai girma, a wannan lokaci mai daraja, a wannan ibada mai daraja. Allah, muna tawassuli da wannan ne sallah ta Juma'a na Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa qumu ila salatikum yarhamukum.